Dan uwa Sheikh Malam Usman ko Albayan, ɗaya daga cikin abokanmu ne masu harkar da'awa. Na ji wanda suke zuwa shi ma karatu da muke, ya taba zuwa ya lecture sau ɗaya. Ɗaya daga cikin 'yan uwa ne da muke da su a Abuja da suke harkar da'awa, yana Karmu ne, an fahimta? To akwai mota da suka yi ta nema ta harkar da'awa, suna ta neman fi sabilillah domin fita harkar da'awa, da kun san wahalar da ake sha idan za a fita harkar da'awa ba mota, musamman yanzu lokacin da mai tsada. A za ka je ko ma mai tsada ba akwai bakar wahala. Za ka je wa'azi 12 ta maka ka rasa motar da za ka na gida. Amma in kuna da motar ku na kanku fa. Mu lokacin da kafin Allah ya mallaka mota ba karamar wahala muke sha ba, har sai da ta kai gaba ma iya amsa gayyata kowa in an gayyace mu, saboda in mun je muna tunanin in za mu dawo ya za mu dawo. An fahimta? So to amma cikin iko Allah da taimakonsa sai Allah ya mallaka mana mota wanda duk inda muke so mu je, in ma za mu je mu kwana ne za mu dawo da motar mu, iyaka mu zuba mai mu mata sabis shikenan. An fahimta? To shi yasa mota ga mai da'awa ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Wani gani yake kaman ko mota da muke, ni mota in ba dan da'awa ba na buƙatar ta, dan ban san me zan da ita ba. An fahimta? Ban san me zan da ita ba. To harkar da'awa yasa dole yasa muka buƙaci mota a lokacin, kuma Allah ya taimaka muka samu wayanda suka samu dama aka siya mana motar kamar yadda take yanzu ana ta wajen shekara ɗaya kenan ma ko? Alhamdulillah, duk inda za mu je ba ma samu stress ko wahala, duk inda za mu je da'awa lafiya lau muke zuwa. To amma su Albayani suna muka ga irin wahalar da suka sha sanda muka je Saburi wa'azi, wanda muka je da su sun ga wahalar da suka sha. Mun tashi wa'azi ƙarfe wajen nawa ne malam? Wajen ƙarfe 10 ko 10:30 ko? To amma wallahi a wannan lokacin ana ta tunani ya za a yi. Su daga Karmu suke suka zo Saburi, ya za a yi su koma gida ba su da motar da'awa. A yayin da muke da masu arziki, masu kuɗi, masu waye, da ana gani irin wannan matsaloli amma a rasa magance shi. To amma abin da ya ban mamaki shine alhamdulillah sun ta neman taimako, wanda nema har mun sa bidiyon nasu, nasa an ya tura maka bidiyon kai posting a shafin mu ko? Alhamdulillah. To sai wani bawan Allah zaka sha mamaki, wani ana ce mishi Aminu G Town. Eh, an gane shi ko? Wani dan TikTok ko? Kana nan da dagaggen wando kana asuwaki baka san yafi ka imani ba. Eh, ko ba haka ba? Ai attaqawa hahuna. Attaqawa hahuna. Wannan Aminu G Town din mawaki ne, amma ya tuba ya barwa. Yanzu kaga aikin da yake wa musulunci ko banda kawai wanda ya bayyana, Allah kaɗai ya sani. To ganin wannan neman taimakon da shi Albayan ya sa a shafinsa, sai karaf sai ya ga bidiyon, sai nemi namban Albayan sai ya kira shi. Sai ce mota mai za a yi da ya ce wallahi harka wa'azi ne. Mun ta nema, mun ta nema, mun ta neman taimako. Wanda za a sai mota nan, ga motar nan an sa a kasuwa amma ba kuɗin siya. Ya ce motar duka abin da ake nema bai fi miliyan 3 ba. Wallahi miliyan 3 kuɗin tsire ne a wajen wani. Amma ba za su bayar ba saboda bakan san rai da kuma wa rowa. To wallahi sai ya ce insha Allahu sai na yi sanadiyyar kun samu motar nan, haka ya gaya masu. Shikenan alhamdulillah ya ce su tura mashi a details da kuma motar da suke so. To wallahi yau kai sai Albaya da kira ni. Ɗazu dab da zan fito karatun nan sai ya ce an ba su mota. Da haka ya kira shi ya ce su zo, ba ma wacce wanda suke so sai a'a su zo kawai su karɓi ki ga mota. A je a ci gaba da ɗauki ba daɗi ana yada kalmar Allah. Ah, to malam mutum zai zo ya sacrificing ya ba da lokacinsa ya harkar da'awa, amma mutane su taimaka suna ganin bakin ciki. Suna ganin bakin ciki. Ko yanzu ma mota ma sai dai ƙari wallahi za mu nemi wata mu ma. An fahimta? To saboda haka harkar da'awa ba da wasa za a fara ba, kuma muna da tsarin da za mu fara shiga ƙauyuka a kowane tsarin kuma za mu ci gaba insha da mun fara tun ba mu da mota. To za mu dawo da wannan tsarin cikin ƙarƙashin wannan tafiyar tamu. Haka makasudin faɗin wannan abin shine na farko muna yin addu'a shi zuwa ga Aminu J Town. Allah ya masa albarka. Kuma insha Allah sai ya je aljanna tare da mu baki ɗaya. Wannan abin da yayi yana daga cikin abin da ake so. Man dalla alal khairi ka fa'ili, ko da ba shi yayi ba amma yayi nuni zuwa gawa alheri kuma gashi an yi. Shi yasa abin da muke yawan faɗa ma wa abota addini da wani sani ya kamata kenan. Shine tun kafin wasu mutane can da ba su da alaƙa da addini su zo su mana. To ku mana nan na faɗa ji ranar Juma'a da na yi huɗu ba a daidai.
Na ce nan za a zo ana neman taimako game da addini ko mutane suke. Sai can an ganka da wani ɗan siyasa ya ce to ga malam ce ya je kwaɗayi. Ko kuma a ce ga ɗan siyasa ya kawo min kuɗi na karɓa, sai ku yi ta zagi cewa to ga malam nan shikenan ya zama malamin gwamnati, amma sanda aka ce ku ku yi kun ƙi ai. An fahimta? Amma ga wani ɗan siyasa ya ɗauka ya bayar. Kuma ɗan siyasa galibi in zai abinsa kuma kaga riya, ko ba haka ba? Ɗaiɗaiɗaikun su. Ko ba haka ba? To ashe in kuna so malaman ku su zama masu yanci, masu tsayawa da kansu da yadda kuke so su zama malamai ne mustaqilluna ne bi anfusihim ko? To ku ne ya kamata ku tsaya ku yi addini hidima. Ga Sheikh Garkawi, Allah ya ji kansa ba dai ya mutu ba. Babu sisi da yake nema a hannun gwamnati, amma ka je ga ta fara makarantarsa da asibiti, har asibiti na da shi. Amma idan ka je ka gan shi rigar da yake sa ba ta kaiwa 3,000 rigan jikinsa. Duk abin da za in miliyan 30 ake nema a makarantar ko a masallacinsa ko ɗalibansa su za su haɗa kuɗin, mutanen masallaci za su haɗa, ba a buƙatan kuɗin ɗan siyasa, ba a buƙatan kowa. Da amma na hauka ce jama'a su yi ba za su yi ba. Sai can gobe ka gama can da wani gwamna ko da wani sanata ko da waya mun ji muna gaisa ya ɗauka kuɗi ya ba mu mun karɓa, ka ce mun zama malaman gwamnati. Amma tsakaninka da Allah ka mana adalci, kai da aka ce ka bayar ka bayar. Ka ga dole ya kamata wa kama nasiha. Dole wa kama nasiha. To harka addini a yau tana da wahala gaya, dole sai mun tsaya mun maka mu kiyamul laili. Yanzu mun gaya muku akwai sanda aka nema, na faɗa cewa an nemi taimakon masallaci za su yi speaker. Aka buga, aka buga, aka kasa samu, sai ga wani mawaki ya tsallake zo ya siya. Wai sai mutanen masallacin suka ce ka a karɓa. Mawaki ya siya speaker. Kaga abin kunya ne wannan. Wai ka a karɓa, dan me ba za a karɓa ba? Ko kun bayar? Mawaki ya tsallako ya siya. Saboda haka wallahi ni na ji daɗin wannan abu da aka yi, saboda ni na san mu da muke harkar nan, mu mun san wahalar da ake shi a harkar da'awa babu mota. Amma wallahi daga nan duk inda za a gayyace mu ko, to insha Allah za mu je saboda muna da mota. Iyaka mai kawai za mu sa. Yanzu koman nan da muke sa harkar nan da wani ke ganin cewa kamar wata abin duniya ake tara ko wani abu, wallahi ba komai sai hidima. An bayyanta? Datar da muke sa yanzu ake ɗaukan karatun nan ko duk bayan kwana 3 sai mun sa datan wajen 5,000. Data da kake ganin ta, datar da take ja ga suna. Mota ko da ake sa mai duk sati sai mun sa mai na 10,000 zuwa 15,000. Kun ga tsadan mai ai. Dan zagaya wannan muke koyi mu je ko ba wanda ya ɗau nauyin wannan abin. Duk abin da ka gana da aljuna zan yi sai in abin da mutane suka bayar. In Allah ya sa wani ya taimaka ya ji tsoron Allah ya ce to ga wannan a ƙara. Abin da na san wanda za mu ce ya ɗauki nauyin abu ƙwaya ɗaya ne, ita ce datar da ake amfani da ita. Ita ba ɗin abin da aka ɗauki da aka ba isa yake ba sai mun cika. Dan duk kwayan kwana 3 zuwa 4 sai an sa datar 3,500 zuwa 5,000. Duk bayan kwana 3 saboda karatukan da ake sa mutane a media. To gaya min in ka lissafa nawa zai baka a wata. Banda kuma motar da muke, banda abubuwa da ake da sauransu. Haka harkar da'awa ba harka bace ta wasa. Allah muke mu ya taimake mu, ya ba mu sabati, ya kuma yi musu albarka, ya ba wannan bawa Allah albarka.